Illolin 'yan kushe da Jos. Na samu wasu wato wasu abubuwa wanda akan wato ce Facebook da YouTube, wasu ɗan hatsaniya da take ɗaukawa take kai kawo, wanda ni hakika ban da lokacin ma da zan hau Facebook ko kuma hau YouTube a cikin kwanakin da saboda ina karatun jarabawa, muna fuskantar exam. Sakamakon haka sai wani ɗazun nan ya zo yake mun bayani cewa ina muna tare da shi a masallacin nan, wanda wasu wani rubutu da kuma wasu abubuwa. To ina komawa abin da ɗan makarantar muke da ɗazu mun jima ma muna ba. Sai dai duk da haka za mu yi sallah da wuri insha Allah. Duk da abin da zan faɗa ɗin kaɗan ne, sai kuma mu yi sallah in lokaci ta yi kuma mu daura mu yi shi kenan. Da na saurara sai na ga an buɗe a cikin Alƙur'ani wal Huda na cikin YouTube cewa akwai wani ɗan mushe da ya fito har ya kafurta babban malami na sunna, malamin Malam Idris Abdulaziz. Yawwa, ya kafurta shi kai tsaye saboda wasu saɓani da ake da shi na wato fahimta, wanda wannan saɓani na fahimta ba wani wanda za a iya kafurta shi a ciki. To amma ya yi sauri ya kafurta, duk da dai ɗabi'ar su ne haka, kafurta mutane. Zan faɗa insha Allah. Sai na ga kaɗan daga cikin maganganun da suke nan da martani har ana kiran muƙabala. So ni akan wannan zan ɗan ƙara abu kaɗan, kuma ni ma ina gayyatar muƙabala. Kuma ina sanar da kowa ya fahimta shi Malam Idris ba irin yadda kuka san shi a da ba ne. Akwai waɗanda ya karantar da su kuma ya kinkishe. Idan sun isa to su su tunkare wanda
Kinkishe ɗin, su tunkare su don tattaunawa akan waɗannan ababe da su suke ganin malam ya faɗi ƙarya, su suna ga cewa su suke kan gaskiya, saboda daga ce ta ilimi da kuma hujjoji, ba wani abun ɗaura kai ba ne. Sai a zo a tattauna. Menene abun da suke inkari a kai? Shine matsala na aske gemu. Duk wanda yake da ja akan matsala na aske gemu, to ƙofa a buɗe take, ka zo ka kare. Mu muna da fahimtar cewa haramun ne aske gemu, kuma aske ta ma fasikanci ne. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a ingantaccen hadisi cewa aske gemu fasikanci ne. Sannan ɗangala wando shi ma annabi bai taɓa barin wandonsa ta sauka ƙasa ba. Muna da hadisai ingantattu wanda suka tabbatar da cewa mumini wandonsa a sama. Baya daga cikin karantarwan addinin musulunci wando a ƙasa. Ina abin yake? Mu gani. To ai yana daidai, baya yi ne? Yayi? Ya ɗauru? Don haka ɗangala wando sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya kenan, a biyu kenan. Sannan magana na gaba, jiyarwa. Tabbas annabi lafiya ƙalau bai taɓa jiyarwa ba, wato bai taɓa jiyarwa ba. So biyu kuma aka jiyar a zamanin manzon Allah. Karo na farko jiyarwa da aka yi a sallah, ladanci. Karo na farko annabi ya hau taguwa sai ya accident ta yadda shi, sai ya zamanto annabi baya iya yin daga murya yayi sallah. To wannan sai manzo Allah bai daga murya mutane suka ji ba, Abubakar ya daga murya. Karo na biyu shi ma Abubakar ne ya daga murya. Cutan ajali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya daga murya ba, Abubakar yayi ladanci ya jiyar da mutane. Bayan wannan ba a sake yin ladanci ba. Manzon Allah da kuma limaman da suka biyo baya dukkansu Abubakar bai taɓa yin sallah ya ja sallah wani ya ɗaga murya ya ladanci ba. Bayansa Umar ma haka, bayansa Aliyu ma haka, a Uthmanu haka, bayansa Aliyu, har zuwa kan sahabbai da suka ƙare, ba wanda ya ɗaga murya dan ya jiyar, babu. Limamin shine a sunna abin da yake yi. A farkon da aka saukar da sallah, annabi ya fara sallah, bai taɓa jan limanci wani ya ɗaga murya sama ba, ba a taɓa samu ba. Har zuwa sai tukunna da waɗannan abubuwa guda biyu da suka faru, kafin nan aka yi ladanci, kuma duk Abubakar ne. Na kayar da shi da ta yi, annabi yana warkewa, Abubakar ya yi gum, bai sake yi ba.
Annabi ya ci gaba da ɗaga muryarsa, kowa yana ji. Wannan ya zama hujja ma wasu 'yan bid'a, 'yan mushaidi, waɗanda suke da fahimtar cewa za a yi, sai suka mai da shi kai constantly, koyaushe kawai kawai ladanci, ladanci, ladanci. Duk da na ji wani tuburan ɗin jahili wadda in ka bayyana a muƙabalan, wallahi za ka sha ɗan banzan duka, na rantse ba zan yi kafara ba. Wallahi wannan dai jahilin in ya bayyana, ya yadda ya cusa kansa, musamman ya amsa min ni, to zan cire alƙali ne da ni da kai, garin da kake wallahi zan je. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, wannan in ya ruku, in ya damƙu a hannu, wallahi zai sha ɗan banzan duka, dan tuburan ɗin jahili ne. In ban da jahili wawa, ya za a yi kana kafa hujja da Makka da Madina? Makka da Madina ba annabi ne a cikinta ba yanzu. Ana maka maganan aya, ana maka maganan hadisi, in banda tuburan ɗin dankali ka zo kana maganan cewa wai Makka da Madina ana jiyarwa. Akan wannan har kana kafurta wani malami wanda a can ɗin ya je yi karatu. Mu da kanmu mun je mun ga yanda malaman a cikin harami za a musu tambaya akan jiyarwa. Ka je ka tambaye su, suna masallacin, za a musu tambaya akan jiyarwa, su ce bid'a ne, su ce limami ya ɗaga muryarsa shi kaɗai, ladanci, su ce bid'a ne. Haramin Makka, haramin Madina, jahilai ne suke riƙe da ita. Ina nufin shugabannin ne suke riƙe da ita. Duk lokacin da aka ce wane shine sarki, to ya zama khadimul haramain. Khadimul haramain zai zamanto shine yake riƙe da Makka da Madina din. Sunansa kenan boyi boyin haramaini. Shi kuma ɗan sarkin jahili ne. Ko a yanzu ma ji sarkin, in banda jahili, kun ga ya fitar da filin ƙwallo a Makka. Kun san an yi wannan ko? Ya kawo halaccin tuƙin mata, da kuma babu. Abubuwa da yawa da ka san su da halal haram ne, yanzu ya halatta shi. Abubuwa da yawa burkita wajen yake ta yi. Duk duniya yanzu raddi ake ta masa, da shi da uban nashi, saboda sun burkita Saudiya gabaki ɗaya. To wai irin waɗannan jahilai, baƙaƙen jahilai, su ne zaka zo su saka su ƙaƙaba ma wasu malamai. Ya kama wasu malaman ma da suke musu martani akan wasu bidiyoyin da ake a cikin Makka da Madina, ya garkame su, ya kama su, ya garkame su. Wasu ya hana bakin su yayi magana saboda suna raddi wa Yahudawa. An gane? Uwayensu gaba ɗaya Yahudawa ne, ba malami a cikinsu. Almajiri a nan a Islamiyya ya fi da yawa cikin shugabannin Larabawan ilimi. Ɗan nan baki ya fi su ilimi. Ka bar su kawai da fatan su fari da kuma gadon Larabci su yi maka. Larabcin ma gargaliya ji, ba asalin Larabci ba ce. Domin idan ka je kana musu Larabci ma za su ce ba sa fahimta, wannan yana magana da yaren Ƙur'ani ne. Ƙur'anin kanta ba sa gane ma'ananta, gargaliyanci ne. To irin waɗannan su ne wai abun kwafi. Wannan mutumin yana kafa hujja da Makka da Madina. Ya je ɗauko wata littafi wai Fadlul Madina, ga ta ina da shi. A Makka ne in ka je a banza da Madina za ka je ganta gashi a watse, ka kwashi abin da ka watsa ka kwasa, in ka gaji da ka aje, in ka gaji lodi ma da ka yi zuba a kanka, za a sake zuba wasu. Kamfani ne take buga su. Ya je ya ɗauko ta, ya zo ya buɗe ta, wai yana magana akan darajar Madina da kuma darajar Makka. To darajar Madina ake magana ko darajar Makka, ko kuma ana magana akan me manzon Allah yayi? Annabin fa baya raye a Makkan yanzu, baya raye kuma a Madinan yanzu. Kuma kana kafa hujja da jahilan Makka, kana kafa hujja da jahilan Madina. Ana kawo maka Allah ya ce, manzon Allah ya ce, kuma kana kawo maganan jahilci. Ita Makka da Madina ba yau aka fara bid'a a cikinta ba, tun zamanin tabi'ai. Sahabbai suna karewa, daga baya aka zo suna rayan ma an yi bid'o'i, sahabban sun yayyaka, sahabban sun hahana. Saboda me yasa? Sun rayu da tabi'ai, irin su Abdullahi dan Abbas, irin su Abdullahi dan Mas'ud, irin su Abdullahi dan Umar, ga sunan da yawa, su Anas dan Malik, duk sun rayu tare da sahabbai, suna ganin irin abubuwan da yake tafiya, wanda wasu sun yi bid'o'in a zamanin duk a Makka da Madinan ne, wanda kuma darajar ilimin su yafi darajar ilimin ma wasu a yanzu. Da haka kafa hujja da Makka da Madina wannan na jahili ne mara karatu. Wato ni ban taɓa ganin ƙungiya na Izala wanda ta kwashi jahilci kamar 'yan mushe da ba. Ɓangaren su tubus jahilci.
San zuciya, 'yan bini-bini, su ta kare kurakuran Sheikh Sama'il Idris, Allah ya ji kansa. Ya yi fatawoyi, ya samu kurakurai, amma kurakuran sannan da ya yi, na rantse da Allah, ina masa fata idan da yana raye zai janye su, zai janye su kurakuransa, saboda muna masa fatan cewa yana yi don Allah ne, kuma a iya tunaninmu ya yi abin nan tsakaninsa da Allah ne, kuma ya zo ya jaddada abin da 'yan bid'a na Tijjaniya da Ƙadiriya suka kakkafa na shirka da bid'a. Ya zo ya yaƙa, ya je an ɗaure shi, an buge shi, ba abin da ba a masa ba, kuma jarumi ne, tsayayye ne. Su ɗin fa ba irin wannan suke yi ba, a AC suke yi yanzu, a AC suke yi. Kuma izalin sun yanzu kamfani ce ta cin kuɗi, ta samun kuɗi. Kamfani ce ta ɗaure maka gindi, ta tura ka wa'azi, ta ɗauki nauyinka, ta tura ka wancan wajen, ta ɗauki nauyinka, shikenan iyakaci. To ta ina da ka zo ka soke ta? Ba dole ka bi san ranta ba. Wallahi wa'annan mutanen, ina gaya maka abubuwan da suke goyar ko da dai alhamdulillahi, mu kan ai almajiransu abokanmu ne, muna nan tare da su, duk sun fita a cikin wannan fahimtar, suna nan a ko ina da an kankame su, an ce musu kasu je karatu a wajen wane mushriki ne, wane kafiri ne, wane arni ne, wane kaza ne. Yanzu duk sun zame, sun zo mun yi karatu da su duk a wajen malaman namu. Kuma maganan cewa da malam yayi cewa ai ba sa bin mutane sallah, ƙarya ne. In banda yanzu da Allah ya kawo ilimin tawatsu, da ba haka ake yi ba. Kar ka yi sallah sai a masallaci kaza. Kaga mutum tun daga santaral ya kamo hanya, in akwai masallacin su na mushe ita kaɗanta zai zo yi sallah a nan, ya tsallake duk masallatayyan, tare da kowanne musulmi ne. Su suka rarraba kan mutane da irin wannan. In ka yi sallah a wancan wajen, baka da sallah. Ni da kaina mun tafi sallah tare da almajiransu, wasu abokanmu, sai muna da dasi a Jos. Haka kawai ne zo kinkime ne ce mu tafi. Muka kama hanya, da muka je muka yi sallah, muna an je sai muka yi da sallah. Ashe wasu sun zo sun bi ni a baya. Ka san me yasa suka sake sallah? Na rantse maka da Allah, tun da ne assalamu alaikum rahmatullahi, hagu da dama, sai suka ce subhanallahi, ni ne da ni ya faru. Duk tashi suka sake sallah, suka ingiza wani, kuma abokina ne, suka tura shi da cikuran hulansu ya ja su sallah. Sallama biyu kawai ne, sallama biyu, tare da hadisan sallama biyu su suka fi inganci akan sallama ɗaya, tare da hadisan da suka zo sallama biyu su suka fi yawa akan hadisin sallama ɗaya. Saboda me yasa? Ita kalan ƙungiyan sallama ɗaya ake yi, kalan ƙungiyan sallama ɗaya ake yi. To kai, bugu da ƙari ma akan abin da kuka faɗa, gashi nan kafirta mutane, wa'annan ɗabi'ar ku ne, ba tare da saka dawabi'ut takfir ba, ƙa'idodi na kafirta mutane, wannan ɗabi'ar ku ne. Wanda ya ce ba haka bai tunkare ni in gaskata. Sannan daga cikin ɗabi'ar ku, kar a ci yankan wane, duk kun kawo shi a cikin ƙasar nan, shi ma za mu zo mu bincika. Har Kirista an ce a ci yankansa, har Kirista an ce a ci yankansa. Na ƙin gaya maka hujjan ka ballantana he in ka so he ka zo tukunna, amma barin gaya maka guri ɗaya. Ka je ka karanta duk tafsiran duniya da zaka je karanta a ƙarƙashin Suratul Maida: al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladhina utul kitaba hillu lakum wa ta'amukum hillu lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsina ghayra musafin, zuwa ƙarshe. Ka je ka karanta tafsiran da duk zaka karanta, abin da malamai suka faɗa, abincin da ake nufi a nan zaba'ihuhum, shine yankan su, yanke yanken su. To kai ka ce ba za ka ci yankan musulmi dan uwanka ba, Kirista ma an ce a ci abinci a cikin kanshi. Kaga fatawa ce ta jahilci. Daga cikin aikin kuma kun ce ruqiyya shirka ne, wanda yayi ma kafiri ne, wanda yayi magana da aljani arne ne. Duk kun faɗi wannan. Shi ma in kun shirya sai ku zo a yi muƙabala, mu ga waye arne, annabi ne arne ko ku, annabi ne arne ko ku. Domin annabi ya yi ruƙiyya, sahabbansa sun yi ruƙiyya, tabi'ai sun yi ruƙiyya, mu muka gaya muku, ai ga mu nan. Kuma sannan baicin haka, hatta Sheikhul Islam bin Taymiyya ma yayi ruƙiyya, yayi ruƙiyya. Duk wa'annan akwai shi. Su Ibnul Qayyim, mutanen da ba kwa karatu, ga ta a rubuce kun kita, ga ta nan a rubuce kun ki. Sa'an nan bugu da ƙari, sallah hannu a ƙasa, ka kawo hadisi ɗaya tak inda manzo Allah ya sallah hannunsa a ƙasa. Hujjojin fa da suke ɗauka ɗin fa, hadithu musi'i salani fa, ire-iren su ne, kame kame.
Cewa ya zo gaban manzon Allah, ɗan ƙauye ne fa, ya zo ya yi sallah a gaban manzon Allah, Annabi ya ce koma ka sake sallah, baka iya ba. Yayi haka so uku, ya zo manzon Allah ya ce masa to, ya ce manzon Allah, wallazi ba'athaka bil haqqi ma uhsinu ghayra hadha, na rantse da wanda ya turo ni duniya bana iya sallah fiye da haka, fa'allimni, da haka koyar da ni. Annabi ya koyar da shi. A cikin Annabi akwai ababen da da yawa bai ambace su ba. To inda suna da ilimin usulul fiqh, to ai akwai ƙa'idodi da za ku lura da shi. Adamu dhikri la yunafi wujud. Wannan hadisi da kuke ɗauka, yaya za ku yi da hadisai rututu da suka zo da Annabi ya ce a yi ɗaura hannu akan ƙirji? Ga hadisin da manzo Allah ya ce mu ma'asharal anbiya, dukkan mu annabawa an umurce mu mu ɗaura hannunmu akan ƙirji. Ya za ku yi da fassarar Sayyidina Ali, fasalli li rabbika wanhar, kai sallah Ubangijinka, wanhar, ka ɗaura hannunka akan ƙirji? Ya za ku yi da wannan fassarar? Kuma in a ƙa'ida ce ta ilimi, idan aka samu hadisai sun zo da yawa sun ce ai gabar, sai aka samu wasu hadisai su ma sun zo kankani, ba su kai wa'incan yawa ba, sun ce ai yamma, a ƙa'ida ta tarjih shine waɗanda suke da yawan nan ake ɗauka a bar wanda ba su da yawa. To su fa sai suna zuwa suna kawo abun da bayi da yawan su makale masa, su gina fatawarsu a kai, su bar wanda jumhurin malamai suka tafi, su je su kama wanda ba shine jumhurin malamai ba. Kaga a nan ka ɓata. Inda a ce waɗanda suke fiffito da maganganun nan suke ta ƙoƙarin karantawa su yi adalci, su kawo maganan waɗancan ɓangaren, su kawo maganan waɗancan ɓangaren, sai su ce amma waɗancan ɓangaren da suka ce a ɗaura hannu akan ƙirji su suka fi yawa, waɗanda suka ce kuma a yi sallah hannu a ƙasa su suka fi ƙasa, su ne minority. Da ka yi adalci, ƙanƙanin almajiri na haya Islamic dai gane kai jahili ne, kuma in ba jahilci ba ma zai gane cewa kai ɗin son zuciya kake yi, ba don Allah kake yi ba, domin a ƙa'ida ka riga ka saba. Haka idan ka zo ka samu maganganun malamai a kai ma, shi ma malaman duk duniya sun tafi akan ɗaura hannu akan ƙirji shine yafi. Ko jiya a wajen karatunmu nan mun karanta kaɗan daga cikin hujjar. Sannan waɗanda suka ce kuma ka yi sallah hannunka a ƙasa su suka fi ƙanƙanta. To ka ɗauki waɗanda suka fi ƙanƙantan, ka sake waɗanda suka fi yawa ɗin, me kake son ka gwada? San zuciya. Kuma matsalansu suna shiga cikin littattafan malamai suna neman hujjoji, amma ba su san ƙa'idan nemo hujja a cikin littattafan malaman ba. Dan da sun sani, wasu maganganun ma abun kunya ne. Kuma barka sani ba, in ka san na faɗa baka san na mayarwa ba. Wasu suna cewa malam ya tsere. Wallahi ka je ka yi istighfari, in ba din in yi azarbaɓiya ba in ce ka sake kalmar shahada, dan maganan ka in ba din ma bata kai wani girma ba in ce ka'idan ta kai ma ka sake kalmar shahada. Ba na ce kuma ka sake kalmar shahada ba ne, misali nake maka, girman maganan ta kai, saboda akwai wauta, akwai rashin sanin wa kake magana da shi. Malam Idris, ka gaya mun ɓangaren da bai yi muƙabala da su ba, kuma dukkan su ya turke iyayenku a nan cikin fada, kowa ya gagara shi kaɗansa. Ka taho da hujjan kai buge ka, ya buge oganku wanda kuka turo wakilin kuka yadda da ilimin sa, ya buge shi sai da ya tsit har aka tashi yana nan kanda kasan an ajiye tsumma a gindin randa, har sai da aka kare bai sake ma magana ba shi kam, saboda babu ilimin, babu ilimin. Duk mazhaban da suka fito da shi, Hanafiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, Malikiya, duk ya buge su, har cikin Zahiriya ka kawo duka. He ga littattafai nan ma da ya zo da su, wasu ma ba a karanta su ba. ‘Yan ɗariƙan Kadiriya ya naushe su, ‘yan ɗariƙan Tijjaniya ya naushe su, ‘yan duk ya naushe su, sun yi shiru. ‘Yan Izalatu Gwallaga ya buge su. Kuma kai yanzu ka ce wai da ka zo ka yi muƙabala da shi, ya yi gaba ya dawo baya kenan. Ai a cikin kuma akwai wanda mu ba da mu saurare su ba, ba da mu saurare su ba. Kuma in kuka ce za ku yi muƙabalan ma, sai an tausaya muku. Ba wai cika baki irin na ɗan bankaura Abdul Jabbar muke yi ba. Littattafan akwai su rututu, da mu fito da su. Kuma ababen da kuka yi ikirarin su a cikin ƙasan nan na barna, ƴan izalan mushede, ƴan Jos, wallahi tallahi suna nan da yawa, kuma da mu fito da su, da mu fito da su. Mu ba wai muna son mu ci mutuncin malamin da ya kafa ƙungiyan ba ne, amma ba don haka ba, muryoyinsa da mu zo mu daddanna, mu yi naƙadi akan ababen da ya faffaɗa.
Mu yi naƙadi, a kunna kuma a warware ta da hujjoji. So gaskiyar magana, wannan abu da kuke yi, ku ji tsoron Allah. Yawwa, muna da siha, addinin nan na Allah ne, kar a dinga son zuciya a cikin shi, kar a dinga son zuciya. Ai ana magana wai an yi muƙabala da wani malami a Kano. To malamai nawa suka iya muƙabala? Malamai nawa suka iya muƙabala? Akwai malamai masu ɗumbin ilimi amma ba su iya muƙabala ba. Domin muƙabala ilimi ce kuma iyawa ce. In ka iya to, in baka iya ba wannan kuma. Wancan muƙabalan ni na ji ta, raina ma ɓace da na fara ji. Saboda me yasa? An bar muƙabalan bata da bambanci da surkullan wajen wa'azi. Yasa nace maka inda yi muƙabala a cire ɗan mene tsatsan ɗan tsaki alƙali, ka zo a tambaye ka wannan halal ne ko ba halal ba? Halal ne, to ka hujja. Haram ne, ka hujja. Ka yadda yanzu ga wannan maganan da wannan maganan, wanne ne malamai suka fi yawa? Sai mu tabbatar. Ga abin da malamai suka ce, wannan maganan shine jumhurul malamai abin da yafi yawa. Haka ne? Eh, haka ne. To wanne ka ɗauka? Sai ka faɗa jumhur ka ɗauka ko kuma ka ɗauki minority ne. In ka ɗauki minority ne, to sai mu karanta maka qawaidu tarjih, akwai littafin ƙa'idodin ita kanta research, ka ɗauko maganganun malamai me suka faɗa, mu karanta ta mu gani. Shine kawai iyakaci. Ka zo mu duba maganganun malaman. Eh, akwai maganganun malaman. To zo da naka, na zo da nawa, amma da wannan ɓangaren da wannan ɓangaren, ni tambaya kawai dan maka, wanne ne malamai suka, jumhurin malamai na duniya suka fi tafiya akai? Sai mu samu wanne ne. Eh, wannan ne. Ka yadda? Eh, ka yadda, ba wani abu. To shikenan, kai wanne ka ɗauka? Shikenan, ni kuma ga wanda na ɗauka jumhur, kai kuma gashi nan. To in tambaye ka, ina ne aka taɓa cewa idan an samu saɓanin malamai a sake na jumhurin malamai a kama na minority? Ka kawo. Har ya mutu wallahi ba zai iya ba, kuma ba inda zaka iya ba, zaka je gaba ba sai in ka yarda ka amsa mana ɗaya daga ciki. Shine iyakaci. To amma surute surutan banza ba shine ba, buɗe buɗen littattafai kai kaɗanka ba shine ba. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa alaikum assalam.
Malam, akan maganar
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Na'am, ina jinka. Mu je a gurguje, gaskiya ina son mu yi sallah da wuri.
Sake hannun nan.
Eh, girman sake hannu.
Lokacin da aka haɗu izalan.
Eh, lokacin da
Dawo su ma suna yi, suna riƙe hannun suna sallama biyu.
Mutane yan san zuciya ma.
San zuciya ne kawai.
Yan san zuciya ma irin su sun dawo suna sake hannu. Ni na san barka jima dake na san wani limami. Yawwa, an gane? Yawwa, inkiyansa ne. Na san wani limami wanda da aka bashi limanci, shi limamin juma'a ne a wani masallacinsu na ƙungiya, kuma shi limamin khamsu salawat ne a wani masallaci. Inna lillahi, wato san zuciya. In ya je can sai ya ɗaura musu hannu haka saboda sunna ne, ya san hujja. In ya dawo nan kuma kada cire shi a limanci, a sauke shi a mimbari, sai ya sallah a haka. Na san shi.
Makasudin ma sake hannu shi ne a bambanta da gwallaga. Ai shi ne magana ke.
Makasudin shine a bambanta tsakanin ƴan izalan Mushede na Jos da kuma ƴan izalan Kaduna na Gwallaga. Bambancin kenan kawai ake son a gwada. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li kulli min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.